Yana ɗaya daga cikin hasashen da ya yi tun a baya. Makiya waɗanda suke so su wargaza Najeriya, waɗanda suke so su ci gaba da tatsar tattalin arzikin ƙasar nan suna wucewa da su ƙasashensu. Ba za su taɓa so a samu wani shugaba jajirtacce wanda zai tsaya wajen samar da zaman lafiya, ya samar da haɓaka tattalin arziki, ya wadata al'umma ta yadda aiki zai wadata a ban ƙasa, ƙasa ta koma cikin hayyacinta, ta fita daga cikin halin ƙaƙanikayi har abadan abada, ba za su taɓa yadda ba. Na yi hasashen cewa za su yi ta ƙoƙarin su samu mana shugaba mai rauni, sai dai a iya nazarinsu da iliminsu da jarrabawar da suke da ita, babu wani shugaba mai rauni wanda ya cancanta ya jagoranci Najeriya irin a yi ƙoƙari ko ta wace hanya a ƙaƙuba mana tsoho marasa lafiya. Kasancewar tsoho yana da tunani irin na mutanen da suka shuɗe. Tunaninsa ya taƙaita a cikin wani zamani da ya riga ya gabata. Sababbin abubuwa da suke zuwa yana musu kallo ne ba da irin idaniyar da 'ya'yan zamani suke kallon waɗannan sababbin abubuwa ba. Saɓanin 'ya'yan zamani waɗanda suke kallon abubuwa waɗanda suke sababbi da buɗaɗɗen ido, sannan suke kallon abubuwan da suka wuce da ido na ilimi, sakamakon sun karanta, manya sun laƙanta musu, kamar ka ce sun rayu a wancan zamanin suka dawo suke rayuwa a cikin wannan zamanin. Abu ne sananne a addinance da kimiyya cewar duk mutumin da ya shekaru, shekarunsa suka gangara ya taho shekarun tsufa, to fa yana sauka ne, hankalinsa yana ƙara rauni, tunaninsa yana ƙara tsukewa, sabanin wanda yake matashi ne tunaninsa hawa yake. Idan mun fahimci wannan, za mu gane cewa halin da ƙasar mu Najeriya ta faɗa baya rasa alaƙa da shugabancin wasu mutane da suke fama da rashin lafiya waɗanda aka ƙaƙaba mana a shekarun da suka gabata. Haka kuma ma jagorancin tsofaffi. To kaga kuwa yanayin da zaɓe ya nuna a yanzu, hakan na nufin lallai ne bata canza zane ba, kuma abin da jiya ta haifa shine abin da gobe za ta sake haifa, matuƙar ba a sami gyara a cikin wannan lamari ba. Domin ƙarfafar hasashe na da dalili da hujja, zan kawo muku maganar biyu daga cikin manazarta daga malaman ƙasar nan waɗanda suka yi hasashe makamancin nawa. Mutum na farko shine Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, inda ya magana game da wani ɗan takara wanda aka zaɓo a wata jam'iyya, wanda shi da kansa a cewar malam yana buƙatar a riƙe shi kafin ya tsaya, ma'ana yana fama da wata larura wacce tsayuwa take masa wahala. Malam ya yi maganganu masu kyau masu muhimmanci game da zaɓar wannan bawan Allah wanda jam'iyyar da ya fito ta yi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa wanda zai jagoranci al'umma, sannan kuma ya taɓa wasu daga cikin shugabanni tsofaffi marasa lafiya waɗanda aka zaɓan mana, kuma gashi har izuwa yanzu ƙasar mu Najeriya ba ta rabu
da aka zaɓa mana, tsayuwa kansa nema yake a tsayar da shi. Wallahi yana buƙatar a tsayar da shi tsayuwa kaɗai. Ba ina faɗar haka don kusan lafiyarsa ba, amma dan Bahaushe ya ce mai kamar zuwa kan aika, kuma alamar ƙarfi tana ga mai jiki. Duk da cewa ko shakka babu an taɓa shugaban da bai da lafiya a Najeriya, amma ya yi abin da marasa masu lafiya da yawa ba su yi ba, da yawa ba su yi ba. Dan kada in faɗi wannan wani ya ɗauka ina suka ɗan takararsa, amma dai ko shi wancan shugaban da aka zaɓo mana, ba zaɓo mana shi aka yi dan ya zo ya mana aiki ba. Allah ne ya masa gaman katari ya mana abin da ya mana. Daman an shirya a zaɓe shi a tura shi dan an san kwana ɗaya biyu ana zata masa daman zai tafi ai abin da aka yi. To amma so muke mu sake komawa gidan jiya. 'Yan siyasan mu waɗanda muka sani 'yan jari hujja ne tantagarya, maganar addini tana da ƙaranci a tattare da su, amma saboda suna da abin duniya, kuma mu muna da kwaɗayi, muna da rashin wadatar zuci, muna da mutuwar zuciya, ba mu san kanmu ba, ba mu san 'yancinmu ba. Za mu iya zuwa mu karɓi komai. Wannan koman in ya daɗe ya yi mana abin da ya mana, ya mana tenuwa ɗaya. Na tabbatar ko delegate da ake basu wannan mahaukatan kuɗin da ake basu a dai wannan zamani na rashin albarka komai, ƙaddara kuɗin nan sun musu shekara 2. Dan in dai ɗayan biyu ne, in ka saba riƙe irin kuɗin to za su narke ne a cikin kuɗinka, ba za ka neme su, za ka neme su ka rasa. In ko baka saba riƙe irin su ba, to na tabbatar kai ba za su yi mamma shekara ɗaya ba. Saboda wanda bai da kuɗi ya fi kashe kuɗi, dan bai san ciwon su ba, bai san su ba. Cin dare ɗaya kumburin ciki yake musu. Farar ɗaya sai ka neme su ka rasa. Kuma ka gwada ka gani, ka ɗauki 1,000 ka ba talakan da baya samun 200 a rana, ka ɗauki 1,000 ka ba wanda yake iya samun 500 a rana, ka ba su kwana 2 ka dawo ka tambayi ta kowa ina take. Aƙalla wancan zaka samu yayi saving wani abu, amma wannan fatat zai batar da ita.
Waɗannan kalamai na malam watakila shine abin da yake ran mafi yawa daga cikin 'yan ƙasar mu Najeriya, sai dai kawai ba su da harshen da za su yi magana ne. Domin kuwa abu ne a fili, Abu ne da aka jima ana sabawa, amma kuma har zuwa yanzu ba a wanke daudar da take addabar al'umma ba. Ba wai a zaɓe ne kaɗai kuɗi ke taka rawar gani a ƙasar mu Najeriya ba. Kusan ma iya cewa mafi yawan matsalolinmu a Najeriya sun zama na kuɗi. Duk matsalar da ta taso a Najeriya sai an siyar da ita, sai kaga an saka cin hanci, rashawa a ciki, sai kaga kuɗi su ne jagora a cikin wannan abin. Bayan jawabin Sheikh Lawan Abubakar, bari in sanya muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da ya magana akan abin da aka yi a zaɓe, inda ya tuhumi wasu daga cikin manyan shugabanni, wato gwamnonin arewacin Najeriya, da cin amanar al'ummar musulmi. Malam bai gushe ba sai da ya magana akan shi kansa tsarin mulki, yanda ya ba mace dama, kai hatta ɗan daudu ya zo ya shugabanci Najeriya. Matsalolinmu na Najeriya suna da alaƙa da tsarin mulkinmu, ko kuma mu ce tushen matsalolinmu shine tushen tsarin mulkinmu, domin kuwa an gina tushen tsarin mulkin ne akan wato ko son zuciya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan jawabi domin waƙa a bakin mai ita
Saƙon da muke so mu bayar kai tsaye, musamman ga abin da ya shafi gwamnonin Arewa, kuma gwamnonin Arewa musamman musulmi, ku sani cewa kun ci amanar al'ummarku, kuma kun sayar da al'ummarku, kuma yadda kuke kasa al'ummarku a kasuwa a saya, a ɗau kuɗi a baku ku sai da al'ummarku. Wallahi duk wanda ya wulaƙanta al'ummarsa sai Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Wallahi jama'a, kuma bayani za su zo nan gaba insha Allahu. Daga cikin sharuɗa shugaban da ake zaɓa a musulunci, sai an duba mai lafiya. Wannan sharaɗi ne a musulunci, mun karanta da ku a mimbarin nan. Sharaɗi na shugaba ya zama yana da lafiya. Sharaɗi na shugaba ya zama yana da addini. Akwai dalilan da ake dubawa kafin a zaɓi shugaba. Yanzu kuma abin da yake iske mu, kuma muna nan muna kallon ku, muna nan muna kallon ku. Kada ku kuskura ku ce za ku ɗauko mana arne daga arewa. Kada ku kuskura cewa za ku ɗauko mana arne. To wannan dalili ne mu yi watsi da ku, mu nemi wanda bai yadda kuka yi ba, domin wannan mara lafiyan yana iya mutuwa, arnan arewa maƙiyinmu ya kofe makofinsa. Ba mu da wani ɓoye-ɓoye akan ƙiyayyar da arnan arewacin Najeriya suke yi da mu, don sun gwada mana ƙiyayyen ne ɓaro-ɓaro ko ta ina, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba. To duk mutumin da ya gwada ma ƙiyayya, dole ka kiyaye shi. Don haka muke kiyayan mutane biyu, ba ma ƙaunan mu gansu kusa da shugabancin Najeriya. Mutum na farko shine arnan arewacin Najeriya. Mutum na biyu shine Inyamuri. Waɗannan mutane biyu, damkar shugabanci a hannunsu ba ƙaramin illa ba ce gare mu da addininmu. Don haka muke ganin ku gwamnonin arewa da kuka yi tsaye akan abin da kuka yi, ba don Allah kuka yi ba, ɗan abin da kuka karɓa kuka karɓa, kuma talauci ba zai bar ku ba, tunda talauci da wadata a zuciya suke, ba zai bar ku ba har ranar tashin alkiyama. Haka za ku zauna da talaucin zuci. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan mummuna abu ne. Makomar al'umma ake magana a kai, al'umma ake magana da addininta da mutuncinta. A haka ma ya muka kare abin yana hannunmu, wani cin mutunci ne ba ma gani? Ina ga abin an ɗauke shi an kai waɗanda ga sunan ga yadda suke. Shi yasa muke faɗin wannan. Kuma idan namiji yana iya tsayawa takara, mace tana iya tsayawa takara a demokaradiyya. Dan na ji wasu suna magana cewa wata Hajiya Aisha Binani, ko ina ne abin nan, garin Adamawa, Hajiya Aisha Binani a garin Adamawa, wai mace ce, ba a zaɓen mace. Wa ya gaya maka? Mutanen gari, ku duba macen, in za ta yi muku borehole, in za ta kawo muku sauƙin abinci, idan za ta yi muku hanya, idan tana da kirki, ku zaɓe ta. A demokaradiyya ba wani bambanci tsakanin mace da namiji. A dai demokaradiyya, na ko san kowa ya yarda demokaradiyya ke, ko musulunci muke? Shari'ar musulunci muke ko demokaradiyya? Demokaradiyya. Mace na iya tsayawa takara a zaɓe ta a demokaradiyya, a demokaradiyya. Don haka idan mutanen Adamawa suka ga cewa wannan Hajiya Aisha mutum mai kirki ce, su zaɓe ta. Jama'a, kuna fahimta wannan? Su zaɓe ta, wannan ra'ayinsu ne. Kai ma a garinku wanda kaga an tsaida, ka duba wanda kaga zai ma adalci, ka zaɓe shi. Dan ba musulunci ake ba, demokaradiyya ake. Ita ko demokaradiyya, namiji na iya zaɓe, ana iya zaɓar shi, mace na iya zaɓe, ana iya zaɓar ta. Ɗan daudu ma zai tsaya takara a zaɓe shi. To kaji wannan babu matsala, mace tana iya tsayawa. Har ma an tambayi wata lujina, Lujnatul Ifta. Ka je ka duba wannan ainihin fatawa wadda aka ba da ta ranar 23 ga watan 1 shekara 2018. Aka tambayi menene hukuncin mace ta tsaya takara kuma.
Kuma meye hukuncin a zaɓe ta? Malamai suka ba da amsa kamar haka, suka ce babu laifi, la haraja fit taswiti, babu laifi a jefa ƙuri'a ga mace don ta tsaya wani mukami, don ta zama 'yar majalisa. Wannan ba laifi ba ne in dai a cikin demokuraɗiyya ne. Amma a musulunci, ina jin na yi wannan bayanin yanzu, a musulunci ba ta da dama, amma a demokuraɗiyya fa tana da dama. Jama'a, kun gane bambancin musulunci da demokuraɗiyya? A musulunci ba dama, amma a demokuraɗiyya akwai mai dama. Idan za a yi magana kan musulunci, malaman musulunci za su yi magana kan musulunci. Idan za a yi magana kan demokaradiyya, malaman demokaradiyya za su yi magana kan me? Kan demokaradiyya. Ba yadda za ka zo ka ɗauko demokaradiyya ka tsoma mana cikin musulunci, ka haɗa mana rigima, ba zai yiwu ba. Demokaradiyya daban, musulunci daban. Demokaradiyya daban, musulunci daban. Wanda yake so zaɓi mace zaɓa, mai so zaɓi ɗan daudu ya zaɓa, zai wa Allah bayani. Jama'a, muna fahimtar wannan? Duk wanda yake so ya zaɓi
To Allah ya saka malamanmu da alkhairi bisa waɗannan tsadadan kalamai. Muna amfani da wannan damar wajen faɗakar da masu sauraron mu. Waɗannan nasihohi da muke kawo muku na malamai ba a kawo su don a cusa mutane ra'ayin raina shugabanni ko tawaye ga shugabanni ba, a'a, muna kawo su ne domin wayar da kan al'umma. Na ɗaya, su san wa za su zaɓa. Na biyu, su ma shugabanni su ji tsoron Allah, su san me ya kamata su yi, domin ƙasa tana cikin wani hali da ya kamata a ce an cire son zuciya. Bai dace a ce a maida halin da Najeriya take ciki a matsayin wani abu na neman kuɗi ba. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala da ya kama da ɗauki daga gare shi, domin mun gajiya. Ba wanda zai mana gata sai kai ya Allah. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.